Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa jami'ai a Ukraine na cewa aƙalla mutum takwas ne suka rasa rayukansu, sannan fiye da 30 kuma sun jikata a sassan Ukraine sakamakon hare-haren Rasha. A yau Spaniya ke karɓan bakoncin ministocin ƙasashen Larabawa da Turai a wani taron kawo ƙarshen zub da jini a Gaza. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta PRP ta ce zalamar mulki ce ta sa 'yan jam'iyyar APC ke cewa sun goyi bayan shugaba Tinubu ya sake takarar zarcewa kan mulki a zaɓen 2027.
Wannan abun mamaki ne, abun dariya ne, kuma wasan kwaikwayo ne. Kowa zai iya yaudaran kanshi. Wa'annan fa duk 'yan jam'iyyar APC ne, su ne fa suka yi wannan taro kuma suke nuna goyon bayan su. Da su jira talakawan Najeriya, tunda su ake mulka, su ya kamata su fito su nuna cewa a'a, suna jin daɗi ko ba su jin daɗi.
Muna kuma tafa da rahoto kan yadda mahajjata ke ziyarce-ziyarce gabanin soma aikin hajji bana a birnin Saudiya.
Galibi wato wurare ne na ma'alim, ma'alim kuma suna da yawan gaske, amma idan Alhaji ya takaitu da wa'annan wurare guda biyar, makabartu guda uku da kuma masallatai guda biyu a nan garin Madina, to alhamdulillah ya kammala ziyara ta abin da ya shafi garin Madina.
Muna kuma tafi da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Rundunar sojin Ukraine ta ce Rasha ta sake kaddamar da wasu jerin hare-hare cikin dare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a sassan ƙasar.
At one point, the whole of Ukraine was under air alert.
Wakilar BBC kenan take cewa an kai wani lokaci da kusan duka faɗin ƙasar na Ukraine na cikin ankararwa sakamakon yadda aka riƙa ruwan makamai masu linzami daga tekun Baharum da kuma bama-bamai daga Rasha. Rahotannin farko sun ce mutane takwas ne suka mutu, uku a birnin Kiev inda yankuna da dama aka riƙa tafka barna. Sai mutum huɗu a yankin yammacin ƙasar da kuma mutum guda da ya mutu bayan fadawar ɗaya daga cikin makaman da ake harbawa a gidansa da ke birnin Mykolaiv a kudancin ƙasar. A Rasha kuma sojoji na cewa sun kakaɓo makamai 95 da Ukraine ta harba musu. Shugaban gwamnati a yankin birnin Kupiansk na Ukraine na cewa kashi 90 cikin 100 na gine-ginensa sun lalace da rugujewa baki ɗaya. Andriy Besedin ya ce yanayin da ake ciki na tsaro na da muni matuƙa, inda birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashi ke fuskantar hare-hare akai-akai. Ya faɗa kafar yaɗa labaran Ukraine cewa Rasha na jefa musu bama-bamai da amfani da makama a tilari da rokoki babu ƙaƙƙautawa. Jihar Kupiansk cibiyar hada-hada ce da ke iyaka da kogin Oskil. Ukraine ta ƙwace ikon yankin a shekara ta 2022 bayan Rasha ta mame yankin a farkon su makaddamar da haranta kan ƙasar. Wata 'yar Isra'ila da aka yi garkuwa da ita a Gaza ta ba da labarin abin da ya riƙa tsorata ta a lokacin da take hannun Hamas, tana mai shida cewa hare-haren saman da Isra'ila ke yi sun fi razana ta. Naama Levy ta faɗa wa 'yan jarida a birnin Tel Aviv a taron da na mutanen da ke kiran a dawo da sauran 'yan ƙasar da ake garkuwa da su cewa tana fargabar rayukan sauran mutanen na cikin haɗari.
אבל יותר מהכל, הפחידו אותי.
Ta ce a duk lokacin da ta ji karan bam tana sake tabbatarwa kanta cewa ba tantama ƙarshen ta ya zo. Yayin da Isra'ila ci gaba da hare babu sassautawa a Gaza, sojojin ƙasar sun ce suna nazarin rahotannin da ke cewa harin nasu ya kashe yara tara, iyalan gidan mutum guda. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Sifaniya za ta karɓi bakoncin ministocin ƙasashen Larabawa da Turai a wani taron samar da zaman lafiya a Gaza da mafitar kafuwar wato ƙasashe biyu masu cikakken iko a Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen da za su halarci taron sun haɗa da Saudiya da Masar da kuma Turkiya.
The Spanish government has been highly critical of Israel.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Sifaniya da ke yawan sukar Isra'ila ta ce wannan taro an shirya shi ne da manufar kawo ƙarshen zub da jini da yanayin jin kai mafi muni da ake ciki a Gaza. Sannan taron na fatan ganin ya samar da hanyar tsagaita wuta da buɗe ƙofar kai isassun kayan agaji da kuma cimma yarjejeniyar da za ta baiwa Hamas damar sakin 'yan Isra'ila da suka saura a hannunta. Ruwan sama mai ƙarfin gaske tafe da iska ya haifar da ambaliyar ruwa a birnin Delhi da ke arewacin India, lamarin da ya lalata tituna da faduwar bishiyoyi. Wannan yanayi da ake ciki ya kuma haifar da matsalar tashi da saukan jiragen sama a babban filin jirgin sama da ke birnin. Hukumar yanayi ta India tun kafin wannan lokaci da ke gargaɗin mazauna birnin da an karar da su cewa za a iya fuskantar yanayi mara kyau da shawartar mutane su zauna a gida. Jihohin Punjab da Haryana da Uttarakhand duk sun fuskanci irin wannan. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa BBC.
To kamar yadda watakila aka ji cikin labaran duniya, jami'ai a Ukraine sun ce aƙalla mutum takwas ne suka rasa rayukansu, sannan wasu fiye da 30 kuma sun jakata a sassan Ukraine bayan da Rasha ta kai wasu hare-hare da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa. Rahotanni sun ce mutum huɗu ne suka mutu a yankin da ke yammacin Ukraine ɗin, yayin da uku kuma daga yankin Kiev, sai kuma mutum guda daga yanki wato daga kudancin birnin Mykolaiv. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton na Aisha Shariff Baffa.
Hare-haren sun zo ne kwana guda bayan Ukraine ta fuskanci ɗaya daga cikin munanan hare-hare tun bayan da Rasha ta fara yi mata mamaya. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce jiragen samanta na yaƙi sun kakkaɓo ko kuma daƙile jirage marasa matuƙan Ukraine 95 a wasu yankuna na Rashan, ciki kuwa har da Moscow. Jami'an Rashan ba su bayyana irin barnar da aka yi ba. Harin jirage marasa matuƙan ya sa ala tilas an dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a filin jirgin sama na Moscow. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya fara mamaye Ukraine ne tun a watan Fabrairun 2022, inda hali yanzu kuma Rasha ke iko da kusan kashi 20 cikin 100 na yankunan Ukraine, ciki har da Crimea. Cikin wata sanarwa da ya fitar, shugaban yankin Kiev ya ce har-haren da Rasha ta kai sun kashe mutum uku da kuma raunata wasu 10. Kazalika ya wallafa wasu hotuna da suka nuna yadda gidaje suka ƙone sakamakon hare-haren da Rashan ta kai. Ɗaruruwan mutane ne ke neman mafaka a tashoshin jiragen ƙasa da ke ƙarƙashin ƙasa a birnin Kiev. A Mykolaiv kuma, hukumar agajin gaggawan yankin ta ce mutumin da aka kashe tsoho ne, kuma an zakulo shi ne daga ƙarƙashin wani gini hawa biyar wanda har jirgin matukan ya faɗawa. Sannan kuma an samu wasu mutum biyar su ma sun samu raunuka. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce hari da jirage marasa matukan da Ukraine ta kai sun kai guda takwas. Magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya ce an kakkaɓo hare-hare 12 da Ukraine ta kai da jirage marasa matuka a yankinsa. Ya ce tuni aka tura jami'an agaji domin tantance irin asarar da aka tafka.
A gaida Aisha Shariff Baffa da wannan rahoton. To a Najeriya, jam'iyyar hamayya ta PRP ta bayyana damuwa tare da yin Allah wadai da amincewar da kwamitin zartarwa na ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki da gwamnonin jam'iyyar da 'yan majalisar dokoki ta ƙasa na jam'iyyar da sauran masu ruwa da tsaki suka yi wa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu domin ya sake tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Jam'iyyar PRP ta bayyana fargabar cewa wannan mataki wata zalamar mulki ce kawai, wadda ta fayyace aniyar jam'iyyar APC ta neman ci gaba da mulkin ƙarfi da yaji ta hanyar wani goyon baya na musamman da aka tsara, maimakon a bari jama'ar ƙasa su bayyana ra'ayinsu game da takarar shugaban ƙasar zaɓen da ke tafe. Ga dai ƙarin bayani da Comrade Muhammad Ishaq, sakataren watsa labarai na ƙasa na jam'iyyar PRP, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Babban damuwarmu shine ba ma mu kaɗai ba, kowane ɗan Najeriya wanda ƙasar nan take zuciyan shi dole ya damu, wanda a lokacin da gwamnatin da ko shekara 2 ba ta yi ba kuma ba jin daɗin ta ake yi ba, saboda kowa ya san irin wahalhalu da tsadar rayuwa da rashin tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma cin hanci da rashawa da ke faruwa a ƙasa, amma kuma a ce wai har jam'iyya mai mulki ta APC ta fara taro tana tabbatar da takarar shugaban ƙasa Tinubu. Wannan abun mamaki ne, abun dariya ne, kuma wasan kwaikwayo ne. Shi yasa a jam'iyyance muka nuna damuwa.
To amma ai shi shugaban ƙasa yana da 'yancin ya nemi wa'adin mulki na biyu.
E, yana da 'yanci, amma kuma dole 'yan Najeriya, musamman talakawa, tunda su suka fi yawa a ƙasar nan, su ne in suka ji daɗi su ne da su bashi dama, ba wasu tsiraru wanda da su ake ƙara dukiya wai su taru su ce su ne sun bashi dama ba. Talakawan Najeriya su suke da wannan iko.
Amma kuma baka ganin su waɗanda suka yi wannan taro da shugaban ƙasa suka nuna masa amincewa su ya kamata su fara bayyana amincewar kafin jama'ar ƙasa?
Kowa zai iya yaudaran kanshi. Wa'annan fa duk 'yan jam'iyyar APC ne, su ne fa suka yi wannan taro kuma suke nuna goyon bayan su. Da su jira talakawan Najeriya, tunda su ake mulka, su ya kamata su fito su nuna cewa a'a, suna jin daɗi ko ba su jin daɗi, amma ba wai 'yan jam'iyya ko shugabannin kusoshi a gwamnati su fito su yi haka ba.
Wasu za su ce ai ba a fafa gora ranar tafiya, tun yanzu ne ya kamata a soma gyaran aka yau domin tunkarar gwagwarmayar zaɓen da ke tafe.
E to duk da haka, amma in ka duba halin da ƙasa take ciki, bai kamata a ce wai shugaban ƙasa da jam'iyya mai mulki ta APC ya zama wannan shine yanzu damuwansu ba. Ya kamata damuwansu shine yaya da a tsare rayukan 'yan Najeriya. Kowa ya sani halin matsalar tsaro da ke faruwa yanzu haka yankin Borno da Yobe, ana fama da matsalar Boko Haram. Ƙauyuka da dama ba sa iya rayuwa, ba sa iya noma, wanda ya kamata a ce wannan hali ma bai kamata ma a ce muna da lokacin da yanzu wai har za a na tunanin wai zaɓen zuwa Na biyu na shugaban ƙasa ba. In ka lura, ga matsalan taɓarɓarewar tattalin arziki, ga matsaloli dai suna nan birjik a ƙasar nan. Yau inda a ce shugabannin APC da shi shugaba su adalai ne kuma sun san ya kamata, to da bai kamata a ce wannan shine ya zama damuwansu ba.
Amma kuma gwamnati mai mulki tana cewar tana yin iya bakin ƙoƙari wajen warware waɗannan matsaloli da ka bayyana.
Shi shugabanci ba wai labari ba ne, shugabanci sakamako ne ake nema. Yau in muka zaɓe ka shugaba, mun zaɓe ka ne, mun kawo ka saboda muna da wani matsala da muke ganin kai ne kawai da aka iya cire mana kitse a wuta. To sai ka zo kai baka cire kitse a wutan ba, kullum kana ba mu labarai, kana ba mu labarai. Gwamnati nan tun da ta zo ba abin da ta canja, sai ma daɗa taɓarɓarewa rayuwa da aka shiga ciki. Kuma talakan Najeriya kansa ya waye, su sani cewa wannan taro da suka yi suna goyon baya ga shugaba ƙasa Tinubu ba shi zai hana in an zo zaɓe nan da shekara 2 ba a kada shi ba kuma a kada jam'iyyarsu.
Ta ya za a iya kada shi alhali yana kan mulki kuma yana iya bakin ƙoƙari wajen gudanar da ayyuka na raya ƙasa da kuma ƙoƙarin ganin ya ci zaɓe?
Ai kada shi shi yafi komi sauƙi ma a ƙasar nan, domin in ya zarce ma shine abin mamaki, amma kada shi shine dama abin da ake tsammani, domin ai ba daga kanshi aka fara kada wanda suke kan mulki ba. A Ghana an yi, a Zambia an yi, a Cote d'Ivoire an yi, kai a nan Najeriya an yi.
Sai dai kuma babu alamun ku 'yan adawa kuna da ƙarfin kada shi ɗin.
Ai dama ƙarfin ai ba wai ƙarfin 'yan adawa ba ne, ƙarfin talakawa ne. Talakawa su ne za su fito su zaɓi zaɓin su kuma su tabbatar su sama wa kansu mafita kuma su sama wa ƙasa mafita. 2027 a kada shi insha Allahu da shi da jam'iyyar shi.
Comrade Muhammad Ishaq kenan, sakataren watsa labarai na ƙasa na jam'iyyar PRP a Najeriya. To yayin da ake tunkarar aikin hajjin bana, mahajjata a ƙasa mai tsarki na ci gaba da kai ziyara muhimman wurare masu tsarki a birnin Madina, cikin su har da Quba da Uhud, inda dubban mahajjata ke zuwa tare da yin addu'o'i. A daidai wannan lokaci ne duk shekara musulmai daga sassan duniya ke taruwa a ƙasar Saudiya domin gudanar da ibadar aikin hajji, ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci. Daga birnin Madina ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Wannan fili da muke ciki nan ne aka yi yaƙin Uhud a shekara ta 3 bayan hijira. Nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasa sahabbai mutum 70 wanda su muka kawo.
Yadda ake yi wa mahajjata bayani kenan a ɗaya daga cikin wuraren ziyarar a birnin Madina.
Ɗan ƙaramin dutsen nan gashi nan wasu sun hau suna ɗaukar hoto a kai, shi ake kira Jabalur Rumat ko kuma dutsen Maharba.
Bayanan da na tattaro na cewa akwai wuraren tarihi fiye da 100 a sassan birnin na Madina, amma wuraren ziyarar ibada kaɗan ne. Dr. Jibril Muhammad Arabi wani malamin addinin Musulunci ne da ke Jami'ar Musulunci ta Madina, ya ce ziyarar tana da tarin falala.
Guda biyar ne. Na farko shine masallacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin masallatai guda uku da ya kamata ya halatta a yi tafiya ta ɗaurin kaya don aje a yi gudanar da ibada a cikin su. Sannan ga masallacin Quba, tunda yana nan garin Madina. Masallacin Quba yana da falalan gaske, sallah a ciki tana madadin umara. Hadisi Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda fi baitihi thumma ata masjid Quba fa salla fihi salatan kana ka ajri umrah. Duk mutumin da ya kintsa ya fito da niyyar ziyara ya zo ya ziyarci wannan masallaci na Quba ya nafila raka'a biyu, to za a rubuta masa ladan umara. Sannan akwai wurare guda uku wadda su ma ziyartar su ibada ce, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Makabarta ta farko shine wadda ba a yi kamanta ba kuma ba za a yi ba, makwancin fiyayen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda an binne shi na ɗakin na Aisha. Kana fitowa daga rauda gefen hagu, nan ne zaka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama da sai Sayyidina Abubakar da Umar. Daga nan kana fitowa daga Babul Baqi', miƙewa zaka yi santa ka shigo wato Baqi'a, nan ma akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wani kaulin sun kai 10,000 a kwance, daga 8,000 zuwa 10,000 a kwance a nan Baqi'a.
Dr. Arabi ya ƙara da cewa akwai kuma ziyarar dutsen Uhudu.
Ko shahidai mutum 70 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya binne su a yaƙin Uhudu da suka yi shahada a wannan yaƙin, daga cikin su irin su Hamza bin Abdul Muttalib, Mus'ab bin Umair, Abdullah bin Jahsh, Abdullah bin Haram, da kuma manya-manyan sahabbai ne mutum 70 wanda suke shahada. Tun da ka shigo garin Madina ya kai ka kai musu ziyara, kai musu addu'a a nan farfajiyar Uhudu.
Na tambayi wasu daga cikin mahajjatan da suke kai wannan ziyara yadda suke ji.
Mun ji daɗi, mun ji daɗi, babu abin da za mu ci sai godiya ga Allah, domin shi ne ya mana, babu kuma wanda ya isa mana sai shi kadai. Saboda ko babu komai a ce wannan gurin guri ne da ka san cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya je wannan gurin, sannan daga cikin sahabban shi manya-manyan sahabban shi su ma sun je. Tabbas na ji daɗi gaskiya, alhamdulillah, mun gode wa Allah da ni'ima da kuma baiwa da ya mana na zuwa wannan guri.
Dr. Jibril Muhammad Arabi ya yi ƙarin haske game da sauran wuraren tarihi a Madina.
Galibi wato wurare ne na ma'alim, ma'alim kuma suna da yawan gaske, amma idan alaji ya takaitu da wa'annan wurare guda biyar, makabartu guda uku da kuma masallatai guda biyu a nan garin Madina, to alhamdulillah ya kammala ziyara.
Biyar ko huɗu a Madina, inda bayan kammala waɗannan ziyarori ne kuma mutum zai yi harama ya ɗauki niyyar yin umra ya shiga Makka.
Bayan wannan ne kuma mahajjatan za su ci gaba da zaman dakon fara aikin hajji daga ranar 8 ga watan Zulhijja mai kamawa.
Yau da kwance su a wurin shekara 1443.
Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Madinatul Munawwara, Saudi Arabia.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, bakwai wato shida saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa a yau Spaniya ke karɓan bakoncin ministocin ƙasashen Larabawa da Turai a wani taron kawo ƙarshen zub da jini a Gaza. Yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin shirin namu na taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon, inda za mu leƙa fagen wasanni. Sunana Muhammad Abdu Mamman Skifa Tudun Wada, ina ta da Ibrahim Yusuf Muhammad. Ibrahim, barka da shiga cikin shirin.
Barka ka dai, Skifa.
Kamar da aka sani ne, yau Lahadi za a karkare wasannin gasar Premier mako na 38 kenan. Kawo yanzu an yi karawa daidai har 370, an ci ƙwallo sama da 1,091. Dan wasan wato Liverpool Mohamed Salah shine kan gabar ƙwallo 28, yayin da kuma Liverpool din ita ta lashe kofin bana na 20 jimilla. An kuma sami ukun da suka faɗi daga gasar bana, wato da suka hada da Leicester City da Ipswich da kuma Southampton. Ibrahim, an ce aski ya zo gaban goshi ya fi zafi, gashi har an zo ƙarshen kakan nan wacce aka fara ta tun 16 ga watan Agustan wato 2024 kenan. Ya za ka yi kwatanta wannan gasar ta Premier ta bana?
To gaskiya, kamar yadda kai bayani dai, wasannin da aka buga a kakar wasan bana an samu akwai abubuwan da suka bada mamaki ƙwarai gaske, saboda akwai ƙungiyoyin da ake tunanin cewa za su taɓuka abin arziki, daga baya kuma suka zo ba su yi abin kirki ba, haka kamar irin su Manchester United, irin su Tottenham, abin bai abin so ba su kai labari ba, daga baya abin bai masa daɗi ba. Su Manchester City, yawwa, ka gane. To su Arsenal ma sun sare cewa wannan karan za su ƙara su zo su samu su ɗauka abin, kuma ya zo bai kasance haka ba. Ita kanta Liverpool ɗin da ta zo ta lashe gasar daga baya, ai ba a tunanin cewa za ta iya lashewa ba, saboda ana gani ta kawo sabon mai horo Arne Slot ne, bai san kan Premier ba da sauransu da abin nan, amma kuma da hakan ya zo ya lallaba ya ɗauka. So kaga irin abubuwan da suka ba mutane mamaki kenan a kakar wasan bana.
To Ibrahim, bari mu zo wayanda suka faɗi guda uku nan gaba ki ɗaya, wayanda suka hawo ne a bara daga Championship, wato Leicester da Ipswich da Southampton. Me yasa suka kasa kai bantin?
To ai ba wani abin mamaki ba ne idan ka duba yanayin yadda suka yi wasannin nasu gaskiya, saboda wani lokaci sukan zo Premier League din ne kaman ba su abin ya shammace su, kaman ba su shirya ba, saboda ana tunanin dan akwai bambanci tsakanin gasar Championship da kuma gasar Premier League. Mutanen da zaka zo, 'yan wasan da zaka haɗu da su a Premier daban suke da wanda ka baro a Championship. So a siyasa ake samun wannan matsalan wani lokaci idan suka zo ba sa iya cike wannan gurbin da ke tsakanin wannan gasar na Championship na mataki na biyu da kuma ita gasar Premier. To sai ga ana samun irin waɗannan matsaloli. Southampton wasanni biyu kaɗai suka ci a kakar wasan bana, Ipswich huɗu, ita kuma Leicester shida. To kaga ai ba za ku kai labari ba, ana buga wasanni 38, kuna cin biyu ko huɗu ko shida, ai ba zai ba ku kai labari ba. So kaga ba abun mamaki ba ne gaskiya da waɗannan ƙungiyoyin suka faɗi.
Idan muka zo batun Manchester City, ita ce take da kofin, amma ga halin da ta tsinci kanta.
Kwarai da gaske.
To me ya samu kamar shi Pep Guardiola bai taɓa tsinta kanshi irin wannan matakin ba?
Ka san ai tun da Rodri ya samu rauni shi kenan sai aka fara tangal-tangal a Manchester City. Kamar tun can dama shine ƙwallon nasu. To kuma abin da ya zo ya nuna kenan, saboda tun wannan lokacin ba su ƙara taɓuka wani abin a zo a gani ba, sai su yi kamar za su farfaɗo, sai kuma abin ya zo ya lalace. Ba a taɓa tsammanin cewa ko kuma ba a yi tunanin cewa a farkon kakar wasan nan Manchester City za ta ƙare tana turka-turka tana neman yadda za a yi ta samu gurbin Champions League ba. Ana tunanin ƙarshen ta ita ne za ta yi gogayya da koma waye zai lashe, in ma ita bata lashe gasar ba kenan gaba ɗaya. Sai aka neme ta aka rasa.
Kawo yanzu Ibrahim, an riga an gama gasar za a ce, tunda an samu wadda ta lashe kofin. An kuma samu uku da suka faɗi. Yanzu abin da ya rage gurbin waɗanda za su wakilci Ingila kenan a gasar zakarun Turai, in ka hada da ta Champions League, ta Europa da kuma Conference. A ka yanzu an samu guda uku daga cikin kasan guda biyar ne yanzu a Ingila za su je, ko in ce guda shida har da Tottenham da ta lashe To saboda haka yanzu guda biyar daga Ingila ake nema.
Europa.
Idan muka duba teburin, kaga tuni dai ita Liverpool tana ciki, Arsenal tana ciki, ga Tottenham.
Su waye kake ganin za su iya cike wannan gurbin?
Ani ina ga kamar yadda teburin yake a halin da ake ciki yanzu kafin a buga wasannin ƙarshe, ina ga yadda ake haka za a tafi. Liverpool tana na ɗaya, Arsenal tana na biyu, Manchester City, Newcastle, to sai kuma Chelsea. Gaskiya ina ga haka za a tafi saboda Aston Villa da Nottingham Forest sun iyakacin ƙoƙarin su da za su iya, ka gane, musamman ma Nottingham Forest, babu wanda ya taɓa tunanin cewa Forest za su yi ƙoƙarin da suka yi wannan kakar wasan. So a hakan ma in suka zo na bakwai ko na shida yayi sun yi ƙoƙari sosai.
Batu na Arsenal da tana ɗaya daga cikin wadda aka sa mata ran za ta lashe kofi, musamman a bara, sai a wasan ƙarshe aka karkare inda Arsenal Manchester City ta ɗauka. Bana kuma Liverpool ta bata tazaran maki masu yawa kuma bata ma lashe kofi ko ɗaya ba.
Ko ɗaya. Wallahi.
Me kake gani ya jawo Arsenal kuma?
To Arsenal, ka san abin kuma bayan Arsenal ne, kakar wasan bara mun yi wannan nazari akan Arsenal ɗin nan, muka ce ai abubuwan da suke nema ba wasu abubuwa ba ne da yawa ba, suna dan so ne su dan ƙara gogewa da sauransu kafin su samu su ƙarasa. Mun sa musu rai wannan kakar wasan, gaskiya mun sa rai, kuma sun zo sun yi dakon teburin nan ba laifi, amma kuma daga baya abin ya zo suka kasa kai labari. Akwai 'yan wasa aka baza su hakan nan akan faifai zaka samu ga kocin su kuma Arteta yana ɗan ƙoƙari shi ma daidai gwargwado. To abin dai gashi nan dai yanda yake, gashi har sun ɗan yi ƙoƙari ma a Champions League, sun ɗan kai ƙarshe ƙarshe, amma kuma daga baya abubuwan suka zo suka lalace.
Ibrahim, wata ɗaya ƙungiya daga ciki ta ce Newcastle United, wadda wasa 20 ta ci 11 aka doke ta kuma ta yi canza guda shida, tana mataki na huɗu. Kai mamaki da ta shigo 'yan cikin wannan gurbin?
Ba gaskiya bai mamakin Newcastle ba, bai mamakin Newcastle ba, saboda ka san tun da suka samu sababbin masu har zuba hannun jari daga ƙasashen Larabawa, suka sa musu kuɗi a ciki, suka sayi 'yan wasa, manya-manyan 'yan wasa. So yanzu Newcastle tana cikin manya-manyan ƙungiyoyi a Ingila a halin da ake ciki yanzu. Kuma kaga yanzu ma zo sun lashe wato League Cup wannan shekarar. To kaga irin abubuwan kenan da suke sawa. So ni ban yi mamaki ba gaskiya da na ga Newcastle a wannan matakin, saboda sun samu kuɗi kuma sun yi cefa ne.
Ka wannan League Cup da kai magana, sama da shekara wurin 70 rabansa da
shi. Ƙwarai da gaske, ka gane. So irin abubuwan da ake tunanin cewa irin abubuwan da aka hanga kenan, ba tun wannan kakar suka fara wannan ƙoƙarin ba, suna dan zuwa dai su je su dan tabuka yau gobe hakan nan dai, amma kaga wannan kakar shine aka suka nuna kawunan su cewa da gaske fa sun farfaɗo kuma sun dawo.
To Ibrahim, za ka yi cewa ga Crystal Palace wacce ta 12 ce kuma karan farko a tarihinta da ta lashe kofi shine wannan FA Cup, kuma Manchester City ma kuma ta doki.
Gaskiya ban san yadda 'yan Manchester City za su ji ba, amma dai ni wannan lamari ya mun daɗi gaskiya, saboda muna so mu riƙa ganin kungiyoyi irin waɗannan su ma suna dan samu suna dan shafawa. Ba kullum a ce daga Manchester City sai Liverpool sai Arsenal a ce su ne kaɗai waɗannan abubuwan za su riƙa zagayawa ba. Kaga yanzu Crystal Palace sun lallaba sun ci FA Cup ɗin nan, zai babu sauran ƙungiyoyi irin su Wolves, su Everton, su Bournemouth, su Fulham, su Brentford, zai ba su daman gani cewa a to ai mu ma za mu iya zuwa mu je mu lashe wannan kofin.
Kamar ƙungiyar Chelsea ya iya cewa ba yabo ba falasa, domin ta je wasan ƙarshe a Conference League da za a buga nan gaba. To amma kuma ƙungiyar tana mataki na biyar duk da ɗimbin kuɗi da ta fito.
To ai abin da ya sa ba za a ce ba yabo ba fallasa ba kenan a Chelsea, saboda kuɗin da ta kashe, manya-manyan kuɗaɗen da ta kashe, ana tunanin cewa za su yi ƙoƙarin da ya fi haka. Ya kamata a ce da su ne ake gogayya akan wa za su ci lashe wannan gasar wannan shekarar, ba wai a zo ana cewa kuna Conference League ba kuma kuna turka-turka ko za ku kai labari a za ku ci Champions League na gaba ko ba za ku ci ba. Kashe biliyoyin kuɗi a 'yan wasa, in aka jera maka sunayen 'yan wasan Chelsea kakar wasan nan fa da aka fara ba, suna da 'yan wasa guda 48 suka fara da su, 'yan wasa guda 48.
Za a samu kowane gurbi za a samu mutum uku.
Ina gaya maka suna da goalkeeper, masu tsaron gida suna da su guda takwas, suna nan a aje a girke a wurin. So in dai 'yan wasa ne ba za ka gwada ma Chelsea ba. To abin da ake gani kenan, sun kashe manya-manyan kuɗaɗe, ya kamata a ce sun faka ƙoƙari, ba wai na biyar suke nema ba, ya kamata a ce da su ake fama a gani wa za su lashe wannan gasar.
An yi canje-canjen masu horarwa, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham, ta Everton ne, har da ma ita kanta Manchester United. Amma kuma Everton tana daga cikin da ta yi dace da ta ɗauko David Moyes ya dawo a ya maye gurbin Sean Dyche, kuma gashi ƙungiyar har za ta ƙare a mataki na 13 kenan.
Kwarai da gaske, gaskiya kaga irin wannan an ce wani lokaci in koci ya tafi ya dawo sai kaga ana samun matsaloli, amma gaskiya shi David Moyes bai zo mashi da haka ba. Ya yi iyakacin ƙoƙarin shi da zai iya zuwa ya yi ya farfado da Everton daga matakin da take a lokacin da ya zo ya karɓa, saboda gaskiya daga farkon kaka zuwa yanzu ba a yi tunanin cewa Everton za ta hauro har ta kai matakin da ta kai na 13 ba, amma Sai yanzu da bayan dawon David Moyes ya zo ya kawo su wannan mataki, so gaskiya ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
To ya kake ganin kociyan Tottenham wanda ƙungiyar tana mataki na 17, in ba dan an samu ukun da suka zube ba, da fa Tottenham tana cikin ƙalubale, to amma kuma kociyan su Ange Postecoglou dama ya ce a kaka ta biyu yana ɗaukan kofi, ya ɗauka. Kana ganin su ci gaba da shi ne ko kuma ya ƙara gaba?
Gaskiya to wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a halin da ake ciki yanzu, saboda gaskiya Tottenham ba irin club din da za a ce tana turka-turka a na 17 ba ne. An san irin ƙoƙarin da yake yi, ya yi wasu, an yi abu a Celtic, an ga yadda ya yi, kuma ya zo ya cika baki cewa a kaka na biyu yana lashe kofi.
Kuma gashi ya Kuma zai je Champions
Kuma gashi nan ya lashe. Kuma zai je Champions League. So ana iya gani kila idan aka dan kwance bakin aljihu, aka dan mashi cefane nan abin nan, to kila zai iya taɓuka abin kirki, amma kuma kowa ya san kowa ya Daniel Levy. An san Daniel Levy baya kashe kuɗi a Tottenham, to ba lalle ba ne a mashi irin cefanen da yake buƙata ba har da Tottenham za ta farfaɗo ta kai inda ya kamata ta.
Bari mu leƙo Ruben Amorim na Manchester United, lokacin da ya karɓi ƙungiyar daga gurin Erik ten Hag tana da mataki na 8, yanzu ga ta na 16. Kuma ga wa za a shiga sabuwar kaka, shi ma kana ganin Manchester United ta ƙare babu kofi ko da na shayi?
Gaskiya Ruben Amorim kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kwata-kwata, kamar yadda ka faɗa ɗin ne, a matakin da ya karɓe ta yanzu gashi nan an koma baya, an kai baya baya baya, har bayan ya fi yadda ake, ya wuce yadda ake tsammani. Ya lallaba ya samu ya kai ga wasan ƙarshe na gasan Europa League, wanda ake gani kila shi ma idan ya da ya lashe kofin, kila da za a dan zo a dan fara tunanin to ko a bar shi ko kar a bar shi.
An ji kuri ko da.
Kware da gaske. To amma kaga yanzu su kansu magoya bayan Manchester United din ba su san yadda za su yi da shi ba, a bashi lokaci ne ya dawo ya sake ginawa, kar kuma a zo a sake komawa gidan jiya. To in aka kore shi, wa za a kawo? To duk waɗannan tambayoyin da ake yi din kenan yanzu kafin a fara kakar wasan gaba, ba a san yadda al'amura su kasance ba, amma gaskiya dai akwai ƙalubale sosai a Manchester United.
To Ibrahim, yanzu ya kake ganin kaka ta 2025 da 26 za ta kasance?
Gaskiya ina ga kamar yadda muka yi duba wannan kakar wasan da ta wuce, muka ga akwai waɗanda ya kamata a ce ko muka yi tunanin cewa za su yi abin kirki, daga baya suka zo ba su yi abin kirki ba, irin su Arsenal da muka kyautata ma zato cewa za su yi abin arziki, irin su Manchester City, kaga ba za su yadda ba, su ma za su yi ƙoƙari su dawo da ƙarfi ƙarfin su. Guardiola dama ya ce bai taba samun kaka da ya sha wahala irin wannan ba, to kuma kaga dole zai dawo da ƙarfin sa kenan a kakar wasa ta gaba. Ga kuma irin wanda da muke gani, irin su Newcastle da suka farfaɗo, irin su Nottingham Forest da Aston Villa da su Chelsea din da muke magana dukansu. So ina ga gaskiya wani kakar wasa ta gaba za ta fi wannan zafi.
Tattaunawa da muka da Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. Na kuma tuntuɓi magoya bayan ƙungiyoyin na Premier, musamman Arsenal da Manchester City da Chelsea da Tottenham da Manchester United da kuma Liverpool, kan ya suka ji kakan nan ta bana ta gasar Premier League.
Zakin magoya bayan Arsenal Abdullahi Tumbeke makafin Dala, mun sare ƙungiyar mu ta Arsenal za ta lashe kofi biyu zuwa uku. Kuma dukkan magoyin bayan Arsenal ya sa rai a bana Arsenal za ta goge wannan suna da ake kiranta na kofi haram. Sai da aka je tsakiyar gasa a ciwo ya zai mamaye kulab din, gashi muka dinga samun red card. Wannan shine babban koma baya ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din.
Ciyaman na 'yan Chelsea daga FCT Abuja, a tunaninmu irin kuɗaɗe da muka kashe, ba mu tunanin cewa za mu kasance a neman top 4 ba. Duk duniyar ƙwallo babu wanda ya kashe kuɗaɗe na ba wanda ya yi ni tara 'yan wasa. Muna ta tunanin za mu ci Premier, za mu ci Premier, kuma in ba mu ci Premier ba top 4 garanti, amma yanzu ga top 4 ɗin, rigimar top 4 ake yi da mu.
Sunana Yusuf Dadungo Kabuga, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham. A ma'auni ƙungiyata ta Tottenham Hotspur, a gaskiya kakar wasa ta bana a gasar Premier, a zan iya cewa kaso 1 ne ko kaso 2 cikin 10. Ba abin da muka yi ba don mun ɗauko kofin zakaru na UEFA ba, kaga kakar ba ta yi mana kyau ba.
Sunana Aliyu Dan Sarauniya, magoyin baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To alhamdulillah, kakar bana mu dai magoya baya Liverpool sai san barka sai godiya. Duba da cewa akalla mun tsira da kofin Premier League, duk da dai cewa ya kamata a ce dukkan kofunan da muka buga mun lashe su, to amma an kai duba da cewa yanayin sabon mai horowar da aka bamu, ai za a iya cewa ya yi ƙoƙari.
Sunana Hali Marna, mai goyon bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City daga jihar Sokoto. Kungiyar mu ta Manchester City mun sa ran cewa a wannan shekara za mu ɗauki kofin Firimiya na biyar a jere. Amma sai gashi ba kofin Firimiya ba, ba FA ba, ba Kalin ba, duka mun rasa kofi ko ɗaya.
Magana Faruk Salamai na magoyin bayan ƙungiyar Manchester United daga nan jihar Yobe, Najeriya. Tabbas wannan kaka ta zo da abin al'ajabi da abin mamaki, duba da yadda muka kasa taɓuka abin arziki a gasar FA Cup, gasar Carabao, muka kuma ƙare a matakin da ba mu taɓa tsammani ba a wannan gasa ta Premier League ɗin bana. Tabbas wannan kaka ce mafi muni a tarihin ƙwallon ƙafar Manchester United, da fatan cewa za mu dawo kan ganiyar mu a kaka mai zuwa.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu da kuma Ibrahim Yusuf Muhammad. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai nan da minti 30 cikin shirin hantsi. A gaida Aisha Shariff Baffa da ta haɗa wannan shirin, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku. Sunana Umaima Sani Abdulmumin.